أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ga watan 10 ne ko 11? 2 ga watan 11, shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan fili namu mai albarka da muka saba gabatar muku da fasali-fasali na abin da ya shafi addinin musuluncinmu a cikin Alƙur'aninmu mai girma. To, yan uwa musulmi, a yi haƙuri, an yi kwanaki 2 ba a ji mu ba, saboda wani ɗan zazzaɓi da na yi, kuma Allah Ubangiji ya ɗan warware mana, alhamdulillahi. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. To, ‘yan uwa musulmi, idan ba a manta ba dai, muna nan a cikin fasalin wato haddin mai ƙazafi wanda ya yi wa wani ƙazafi. To, don haka yau ne za mu yi kashi na biyu wanda muna gani shi ne za mu ƙarƙare a kai, ‘yan uwa musulmi. Amma kafin mu shiga wannan ƙarshen wannan fasali na haddin mai ƙazafi, wato muna da tambayoyi kamar haka. Farko, akwai Abdurrahman wanda ke zaune a Libya, wanda kuma ɗan Nijar ne, yana zaune a Libya a halin yanzu. ‘Yan uwa musulmi, shi yana neman addu'a ne, ya ce ya koma Libya ɗin kuma domin ya samu ɗan abun masarufi. To muna addu'a Allah Ubangiji ya taimaka Abdurrahman, Allah kuma ya buɗa maka, Allah ya sa ka samu abin da ka je nema albarka Alƙur'ani kuma ta hanyar halal, Allah Ubangiji ya sa maka hannu. ‘Yan uwa musulmi, bayan wannan muna da tambaya daga wani ɗan uwa, shi kuma abin da yake tambaya ya ce yana halatta mutum ya auri mace wanda bata yi imani da Alƙur'ani ba? Wato misali, kamar misali ana samun ‘yar izala ko ‘yar ɗariƙa, wato suna sallah amma ba su yadda da Alƙur'ani ba. Ya ce to mutum zai iya auren irin wannan mata? Wato wani ya ba da fatawa cewa ko da ka ganta ka ce kana son ta kuma ka faɗa mata kai mariƙin Alƙur'ani ne, kuma ko da ta yadda, wai bai halatta ka aure ta ba sai in ita ce ta baro can ta zo wajenka. A'a, ba wannan ba haka ba ne. Idan mace dama mai sallah ce, wato bambancin ai wannan ga abin da ya faru, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Don haka kuma da haka kuke, kuma Allah ya muku baiwa kun gane Alƙur'ani. Matukan tana sallah kuma zaka gaya mata kai mariƙin Alƙur'ani ne, da zaran ta yadda ta aminta da wannan, to ya halatta ku yi aure tsakaninku da ita, sai ka aure ta insha Allahu rabbi. Wannan ai ya halatta, ‘yan uwa musulmi. To sannan kuma akwai tambaya kuma daga wajen wani ɗan uwa har yanzu, yana tambaya wato akan riba, cewa idan mutum bashi ne zai ba da, sai ya ba da bashi sai ya ɗora wani abu a kai maimakon da ga kuɗinsa, to wannan bai halatta ba. Bashi addini ne, idan ka ba da bashi lada ake rubuta maka daga nan har mai bashin ka ya biya, har ma Allah ya nema idan yayi tsanani to ka yafe masa, Allah zai biya ka a lahira. Don haka ba a ɗora wani abu akan bashi, wato idan kaman ba mutum 1000 ne, kuma idan bashi ne ka ce to sai 1100, wannan bai halatta ba. Ka ba da yanda ake sayarwa a farashi, wannan shine wato abin da Allah yake so ka yi, ɗan uwa musulmi. Don haka ka kula, bashi addini ne, idan ka bayar lada ake baka. Sannan kuma akwai tambaya daga wani ɗan uwa Salisu Usman, wato wanda yake wato shi kuma yana Mashi Local Government, wato jihar Katsina, wato yana zaune a Kebbi, wato jihar Nasarawa. Wato shi kuma yana abin nan, yana tambayan ayoyi kamar haka. Ta farko a cikin suratul Nahli, wato inna ma ju'ila sabtu, sannan a cikin suratul A'rafi was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, sannan kuma a cikin suratul Baqara wal qad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti. Wayannan ayoyi yake ce a warware masa tambayar sa akai, domin yan uwa suna ba da fatawa cewa har yanzu ba za a kama kifi ranar Asabar, an haramta farautan su, an haramta cin kifi ranar Asabar. To don haka yake so a warware masa wannan ayoyi, yaya suke ne wannan hukuncin da suke bayarwa haka ne? To za mu fara daga cikin suratul Nahli, wato a cikin suratul Nahli akwai aya ta 124, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana. Allah yana ce, inna ma ju'ila sabutu, mi Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Afuwan, akwai sauran tambaya guda ɗaya wanda za mu ansa ta kafin mu ci gaba da bayani akan wannan aya da Abdallah Hassan Lamido ya karanta. Tambayan kuma daga Malam Bala Nguru, wato jihar Yobe, ya ce to akwai wata area daga cikin wata local government a jihar Yobe waɗanda su wannan sarakunan wannan gari sun hana a gaji gonaki, wato ba za ka yi gado ba sai dai idan kana garin ko ka mutu ‘ya'yanka za su yi ta gadon gado wajen noma, amma ba za a raba gado a raba musu ba, sannan kuma ba za a kaman sayarwa ba. Wato ina ga kaman zan misalta da wajenmu kenan, kaman gari na inda na fito, wato ni kaina, wato kaman da yake ba ɓangaren gidanmu su ne sarakunan wurin, wato akwai abin da suke ban sani ba iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba. Idan ka zo garin za a baka gona ba za ka saya ba, za a ce maka aro. Sannan filin gida za a baka nan ma aro ne, za a ce maka to idan ka zo tashi ba za ka sayar ba, kuma sai dai kai ta nomawa daga nan har iya iyaye da kakannu ƴaƴanka za su noma, amma aro ne. To idan irin wannan ne, gonakin ba za a raba gadon su ba, domin ba a raba kayan aro a matsayin gado. Idan sarakunan nan sukan ba ku gonaki ba tare da kun saya ba, kuma sannan duk wanda ya zo za a ba shi gona a ce to ga aro, dan da ka tashi za ka batta, ko kuma ba sayarwa, don haka amma za ka yi ta nomawa iya ‘ya'yanka gadon gado, amma tun da aro ne asali, to ba za a raba gadon wannan ba, kuma ba za ka sai da wannan ba. Mu wajenmu dai galibi haka suke yi, amma in irin haka ne to bai halatta, dama ba nasu ba ne, aro ne ake bayarwa. Amma in ka saya da kuɗinka suka saida maka, to ya zama halal ɗinka, ko da wajen hukuma ne za ka je ka mallake shi kuma za ka iya raba gadonsa. Amma in ta hanyar aro ne to ba a raba kayan aro a cikin gado, ‘yan uwa musulmi. Don haka wato sai abun da ka noma, kamar yadda kai ka faɗa Malam Bala, abun da ka noma ka tara da dukiyanka ko dabbobi da ka mallaka, ko da ka mallaka ta hannun wannan gonan ne da aka baka aro, wannan ya halatta, naka ne, za a riba wa ƴaƴanka, za a yi komi. Wato wannan dai abin da na sani kenan, idan aro ne ba za a riba gado ba, amma in ba aro ba ne ka tabbatar, to nan ya halatta a riba gadonsa. Ɗan uwa musulmi, wannan shine takaitaccen bayani akan wannan abun. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin wannan aya da wannan Abdullah Hassan Lamido ya karanta akan tambayan shi wato Malam Usman, wato da yayi tambaya. Allah ya ce innama ila sabutu, wato za a fara kaman wannan aya ita ce ta ƙarshe wato akan sauran ayoyi, kuma za mu batta ma sai a ƙarshen sai mu kokkofe da ita, domin a cikin wannan ayoyi na fatawan kifi ita ce ta ƙarshe wanda ta rufe abun ta ƙarƙare komi. Za mu tafi wa fi suratul a'rafi, suratul a'rafi aya ta 123 zuwa aya 125. Qala ta'ala, Allah ya ce mana Abdallah, was'alhum anil qaryati allati kanat, na'am.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتاهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتي.
Ya isa nan. Allah ya ce was'alhum, mutum ya kokkofi abu. Was'alhum, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su anil qaryati, game da wannan alƙariya sananniya ce ga ta nan a ƙasan Falastinu, allati kanar hadiratal bahari, wanda ta kasance dab da kogi, garin akan kogi yake, wato wannan Baharul Ahmar ɗin nan, wato nan sana'ansu ba su da ba sa noma ba sa komi sai aikin kama kifi, inji Allah subhanahu wata'ala. Idh ta'atihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, wato lokacin da kifinsu yake zuwa musu a ranar Asabar ɗinsu shur'an, garke garke kifi yana zuwa musu kamar jarabta. Wato ɓangaren Yahudawa kenan, Yahudu suna bauta ranar Asabar, Nasara suna bauta ranar Lahadi.
Don haka da suka zaɓi wannan ranaku, to Allah sai ya ce wa su Yahudawa ranar Asabar kar su kama kifi, su je su yi aikin ibadan nan kawai gaba ɗaya. To Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da kifinsa yake zuwa musu ranar Asabar ɗin shur'an, wa yauma, yinin da kuma la yasbituna, ba sa girmamawa, shine Asabar ɗin, ba sa ibada ranar Asabar. Idan sun je kama kifin, la ta'tihim, kifin baya zuwa musu. Wato kaga abun ya koma kaman jarabta kenan. Kazalika, kamar yadda kaga dai muka musu haka ɗin na ranar Asabar da aka hana su kama kifi, kifi yayi ta zuwa, ko baka je da abun kamu ba za ka kama kifi. Dan da kuma ba ranar Asabar ba in sun je kifin wahala yake musu. Nabluhum, haka muka ta jarraba su, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suke yi na fasikanci, na sabawa Allah. Gaban ya ce,
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Ya isa nan. Allah ya ce, ta'tihim hitanhum yawma sabtihim shur'an wa yawma kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum. To lokacin da suka saba wa Allah suke kama kifi ranar Asabar ɗin, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala sai ga wata al'umma mai wa'azi ta zo tana musu wa'azi, sai wata al'umma kuma ta zo ta ce wa masu wa'azin, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Ku, don me kuke wa waɗannan mutane wa'azi wanda Allah zai azabtar da su ko kuma ya halakar da su saboda saba wa Allah da suka yi? Wahalan me kuke yi na musu wa'azi? In ji wannan al'umma. Al'umma ta kasu kashi uku: ga mai sabawa mai kama kifi, ga mai wa'azi, ga wacce ta zo kuma tana cewa masu wa'azi, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Don me za ku zo kuna ɓata lokaci kuna yi wa waɗannan mutane wa'azi wanda Allah zai halakar da su ko azabtar da su azaban shadida? Qalu, sai suka ce mi?
قالوا معذرة إلى ربكم. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Qalu, masu wa'azi suka ce wa masu hana suka ce, a'a, muna wa'azin nan ne ma'aziratan ila rabbikum, muna so mu kafa muku hanzari zuwa ga Ubangijinku, kar Allah ya kama mu ya ce muna kallo ana kama kifi ranar Asabar ba mu zo mun hana su ba. To muna yi ne don kafa hanzari zuwa ga Ubangijinku, wala allahum yattaquna, kuma ana ƙauna ko za su ji tsoron Allah su daina kama kifin nan. Shi yasa muka musu wannan wa'azi, mun cire wato igiya a wuyar mu. Gaban.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce, falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da su masu kama kifi suka manta abin da wato aka yi gargaɗe su da shi, suka yi watsi da shi, suka ce za su kama kifin, duk abin da za a yi a yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Akhadhana alladhina zalamu bi azabin ba'isin ko bisin, in ji wata ƙira'a. Yanhauna, anjayna alladhina yanhauna anis su'i, da muka zo kawo hallakarwa da bala'i, sai muka tsiratar da waɗannan da suke hana mummunan aiki, shine kama kifi. Masu wa'azin nan kaga Allah ya taimake su, Allah ce sai muka tsiratar da su. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci, suka ƙi umurnin wa'azin nan, suka je suka yi ta kama kifi, suka ce duk abin da za a yi a yi, sai muka kama su bi azabin, da a wata irin azaba ba'isin, wato mummunar azaba marar kyawu, inji Allah. Allah ya ce bima menene? Bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suke yi na fasikanci. To don haka ashe kenan kun ga me Allah ya ce a gaban.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
A cikin suratul Baqara kuma aya 125, ai aya 65, aya 66. Allah ya ce, "Walaqad alimtumul ladina atadaw minkum." Ai ku Yahudawa, haƙiƙa kun san waɗanda suka ƙetare iyaka fi sabti, a cikin sun ranan Asabar, an hana su suka ce za su yi duk abin da za a yi a yi daga cikin ku.
Fa qulna lahum, sai muka ce da su, kunu qiradatan, ku kasance birarra, khasi'ina, kuna kaskantattu, mutane marasa mutunci, da su da biri babu bambanci, komai za su iya yi, abin da biri yake na barna kakaf a wajen su ado ne, duk abin da za a yi, abin da ba a so a yi shi, duk za su yi shi, su tafi da tsaraici, su ta nan na ce a fili, a filin Allah suna yi, suka koma kaman birara, Allah ya lalata musu al'amarin su. Allah ya ce, faja'alnaha.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ya ce wannan azabtar da su da muka yi, faja'alnaha, sai muka sanya wannan azabar da muka musu nakalan, wata irin azaba ne, wato nakalan lima baina yadaiha, ga abin da ke gaba gare ta, wato mutanen da suke gani kiri-kiri shine yadaiha, wato aka yi musu azaban suna kallo don su shiga taitayin su, inji Allah. Wa ma khalfaha, da mutanen da za su zo bayan wayannan sun wuce, kamar mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, su zo su ga a'a, ga bayanin da Allah ya yi. Allah ya hana wasu kama kifi ranar Asabar, sun yi tawaye, manzannin an musu wa'azi sun ki wa'azin, don haka an hallakar da su. Ashe mu in manzonmu ya zo mana da wata doka, in muka tsallaka mu ma irin wannan za ta same mu. Wannan shine ma khalfaha, ba wai za su yi amfani da rashin kama kifi, a'a, idan manzon su ya zo musu da wani gargaɗi su kuma, to kar su yi tawaye irin yadda masu kama kifin nan suka yi tawaye, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kuma abun wa mau'izatan, sai ya zama wa'azi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah kaf, ba za su yi wa annabawansu haka tawaye irin yadda waɗannan suka zo ba. To don haka sai waccan su aya ta ƙarshe ita ce a cikin suratul Nahli, wacce aka fara ja, Abdallah sai ka sake janta, innama ju'ila sabtu.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To sai Allah ya karkare da wannan aya ta suratul Nahli, aya 100 wato da 24, ya ce inna ma ju'ila sabutu, inna ma innan, inna da ma ai kafatun wa makafufa, la ta'amalu amalu inna, wato la ta'amalu amalu inna, kafatun cewa makafufa kuma hasarun ne, wato abin da za a faɗan nan kawai aya, wato inna ma inna ta zo ta killace, inna ma kawai, ku mutanen Annabi Muhammadu ku ji da kyau, inna ma kawai ju'ila sabutu, an sanya haramcin kama kifi ranar Asabar alallazi nakhtalafu fihi, akan wanda suka sassafa a ciki, Yahudu da Nasara kawai. Wannan suka ce Lahadi, wannan suka ce Asabar, wannan suka ce gashi, su kadai wannan hasar ne banda mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Inna ma ta zo ce su kadai aka sanya ma haramcin sun rana Asabar fi makhtalafu fihi, wato cikin abin da suka sassaba a ciki. Inna rabbaka, lalle ubangijinka, da ya hukumu bainahum yawmal qiyamati, zai hukunci a tsakanin su ranar kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da su kasance suke sassabawa. Don haka Allah sai ya sa mana inna malil hasari, an kange iya waɗancan ne kawai. Mu Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alamis, Juma'a, babu ranar da Allah ya haramta mana kama kifi mun mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yahudawa Allah ya yi wa wannan horo, Yahudawa Allah ya yi wa wannan takunkumi, Yahudawa Allah ya yi wa wannan jarrabawa. A'a, mu kan ya ce innama ju'ila sabtu alal ladina ikhtalafu fi. A'a, kawai abin da aka sanya haramcin kama kifi ranar Asabar akan waɗancan ne da suka sassaba, banda ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka ba daidai ba ne yanzu ƴan uwa a ba da fatawa cewa ba za a kama kifi ranar Asabar ba. Mu mutanen Annabi Muhammadu babu ranar da ba mu kama kifi, ƴan uwa musulmi. To don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, wannan shine gurgudon abin da aka ba da ansa akan abin da Allah ya fahimtar da mu. Wa ba'da tahzirillahi lil mu'minina bi qawlihi, bayan wato muna cikin yanzu wato haddi na ƙazafi wanda yayi wa wani ƙazafi, bayan Allah ya gama gargaɗi ga waɗanda muske mu'minai da maganansa da ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Lalle waɗanda suke so irin wannan alfasha mummuna ta watsu a cikin waɗanda suka yi imani, Allah ya musu alƙawari suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya, sai Allah ya walakanta su, ya kaskanta su, dukkan masu ƙazafi a waɗansu. Wal akhirati, a lahira Allah ya walakanta su, ya kaskanta su, ya sa su a wutan jahannama.
Wallahu, Allah, ya alamu, shine yake sanin abun da ke zuwa ya dawo, wa antum, alhali ku, la ta'lamuna, ba sa sani, ba kwa sani. Don haka daga nan wa aqaba faqala, Allah sai ya ci gaba da sai ya ce suratul Nuri, a cikin suratul Nuri din kuma aidan har yanzu aya 21 zuwa 26, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Ya isa nan, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi tsare-tsaren shaiɗan, kada ku bi sabgogin shaiɗan, kada ku bi harkokin shaiɗan, kada ku bi tsare-tsaren shaiɗan, domin waɗannan maganganu kaf da kuke jifan junanku da su, shaiɗan ne ya tsara muku. Allah to ya muku gargaɗi. La tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku yadda ku bi tsare-tsaren shaiɗan, wato yanda abun da shaiɗan ya ƙawata muku, inji Allah. Wa man yattabi khutuwati shaytani, duk wanda ke bin abun da shaiɗan ya tsatsara fa, fa innahu, to lalle shi shaiɗan, ya amuru, yana umurtan mutane ne, bil fahsha, da ayyukan alfasha, ayyukan asha, wal munkari, da ayyuka abun ki mummuna wanda addinin musulunci bai yadda ayi ba. Walaula fadlullahi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Ya isa nan, walaula fadlullahi alaikum, to ba don falalan Allah da yayi akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa ba, ma zaka minkum min ahadin abada, da Allah ba zai tsarkake ɗayan ku daga ciki ba, da kowa sai ya bar ku ku mutu ku je ku shiga aljanna, ku shiga ku dawama a wutan jahannama. Amma sai Allah ya kawo rahamarsa, ya kawo babin tuba da istighfari. Duk wanda ya fara irin wannan mummunan aiki, to lalle ya tuba, Allah zai gafarta masa, inji Allah. Walakin Allah.
ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Walakin Allah, sai dai Allah, yuzakki, yana tsarkake, man yasha'u, wanda ya ga dama. Ko da ya fada irin wannan maganganu na kazafi a mutane, za ga Allah ya shiryar da shi, ya karɓi tubansa, ya kintsi, ya zama mutumin kirki, ya daina irin wannan kazafi da jifan mutane, ɗan uwa musulmi. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne, li aqwalikum, ga maganganunku, alimun, masani ne, bi ahwalikum, da halayenku. Har ma Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى.
Na'am.
أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Ya isa nan, Allah sai ya ce to wala ya'tali ulul fadli minkum, yana yiwuwa an muku wannan kazafi, domin duk wanda ya muku kazafi dole ya ba ku haushi, ya fusatar da ku, ya bata muku suna. To don haka ko da kuna aikin alheri da tsakanin su, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati, wato ma'abuta dukiya da yalwa daga cikin ku, wala ya'tali, kar su yanke, kar su daina, kar su bari, an yu'tu, su ci gaba da ba ulil qurba, ma'abuta kusacin su, wato taimako da suka saba, ko da sun musu wannan irin mummunan abu, wal masaki, da miskinai waɗanda ba su da komi, ko da sun muku abu, wal muhajirin, da muhajirai waɗanda suka yi hijira suka dawo zuwa gare ku, wato kar ku daina ba su fi sabilillahi, domin Allah, don sun ɓata muku rai ta irin wannan hanya. Allah ya ce a'a, kar ku damu, wal ya'fu, ku yafe, ku yafe.
وليعفوا وليصفحوا. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Ya ce mana.
والله غفور رحيم.
Wal ya'fu, ku yafe, ku kauda kai, wal yasfahu, ku kauda kai, wal ya'fu, ku yafe, wal yasfahu, ku kauda kai. Don haka, don kada an ɓata muku rai, duk wanda ya muku wannan kuma ya daina, to ku yafe, ku kauda kai, inji Allah. Ah, don me ba za ku yafe ba, ku kauda kai don an ɓata muku rai? Allah ya ce ala, ku saurara, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku din ba kwa son Allah ya gafarta muku laifin ku? Ai kuna da laifi a wajen Allah. Don haka al'afu bil afwi, ku yafe wa mutane, Allah ya yafe muku, inji Allah subhanahu wata'ala. Wallahu gafurun kum, Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Yace a gaban.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا، لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ce innal ladina, lalle waɗanda, yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minati, Lallai waɗanda yarmuna suke jifan almuhsanati, wato katangaggun mata waɗanda ba sa zina, almu'minati, mu'minai masu imani da Allah, alghafilati, wanda suka rabkana ba ruwansu da aikin banza. To ga wasu garke sun zo suna jifan su da cewa zina, in ji Allah subhanahu wata'ala, suna musu kazafi a irin waɗannan mata, almu'minati alghafilati. To waɗannan masu musu kazafi, lu'inu, an tsire musu, fi duniya, a nan duniya Allah zai walakanta su ya kaskanta su, su wa'annan masu kazafi a irin wa'annan mata, wato walu'inu fi dunya wal akhirati, hannan a lahira ma Allah an ce su an nesanta su daga azaba, daga rahmar Allah. Ɗan uwa musulmi, lu'inu fi dunya wal akhirati walahum azabun azimun, suna da azaba mai girma in kiyama ta yi. Don haka ashe kenan tuba shine ya kamata a yi, ɗan uwa musulmi. Yace gaban.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yau ma za a musu wannan azaban kaskanci da walakanci saboda kazafin da suke wa mutane. Allah ya ce yawma tashhadu alaihim arjuluhum ko yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranan da harshen su za su ba da shaida a kansu, harshen su su ce eh, ba shakka mu an yi kazafi da mu, mun jefi, sun samu mun jefi wane da wane ko da wance da wance a cewa su mazinata ne. Harshe shi zai ba da wannan shaida abin da aka sa shi ya faɗa, ƴan uwa musulmi. Wa aidihim, hannayensu kuma su ba da shaidan abin da aka yi, wa arjuluhum, kafafuwansu ma su ba da shaidan abin da aka yi, bima kanu, da abin da suka kasance, yaksibuna, suke aikatawa, ya amalun, suke aikatawa. Ashe kaga harshe zai ba da shaida, hannaye za su ba da shaida, kafafuwa za su ba da shaida. Ashe maganin wannan abu tuba kawai. Idan ba haka mutum zai ga walakanci da kaskanci ranar kiyama. Yace gaban.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Yawma idin, a wannan rana, yuwaffihim Allahu dinahum alhaqa, a rannan ne Allah zai cika musu addinin su na gaskiya. Duk wanda ya zo da gaskiya Allah ya masa, duk wanda ya zo da ƙazafi, ya yi wa mutane ƙazafi, ya zo in ya zo ya shirya zamansa a wuta, Allah ya tanada masa abin da zai sa, shine azabar Allah. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna, rannan za su tabbata su sani, anna Allah, lalle Allah, huwa alhaqqul mubin, Allah shine gaskiya, mubin, mabayyane, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne a fili. Yau ga ta ta fito, duk abin da Allah ya faɗa akan su masu ƙazafi gashi Allah ya tabbatar da shi. Sai ya ce gaban.
الخبيثات للخبيثين.
Ya isa nan, ka bani shi bibbiyu.
الخبيثات للخبيثين.
To Allah ya ce alkhabithatu, ƙazantattun maganganu, baki ya buɗe ya ce wane ya yi zina, ko wance ta yi zina, ko wane ya yi sata, ko wane ya yi kaza, ko wane ya yi kaza, ya ɗauki mummunan abu ya jingina ma wani dai, su ne alkhabithatu, ƙazantattun maganganu irin wannan. Lil khabithina, ai sun tabbata da ƙazantattun mutane, wato fasikai waɗanda ba su da imani, masu yi wa mutane sharri irin wannan, to su suka dace da irin wannan maganganu. Gaban.
والخبيثون للخبيثات.
Wal khabithuna, ai miyagun mutane ƙazantattu masu yi wa mutane ƙazafi da sharri iri iri, su ne ƙazantattun mutane fasikai. Lil khabithati, su suka dace da irin wannan maganganu. Mumini mutumin kirki baya yi wa wani sharri, baya yi wa wani ƙazafi, ɗan uwa musulmi. Gaban.
والطيبات للطيبين.
Wa tayyibatu, tsarkakan maganganu masu kyawu na yabo da jin daɗi da yin magana mai kyawu akan musulmin duniya gaba ɗaya, wato lil tayyibatu su ne tayyibatu, kyawawan kalmomi wanda ake wa mutane musulmi, lit tayyibina, sun tabbata ga mutane ƙwarai, muminin ƙwarai waɗanda ba fasikai ba, su suke yin irin wannan. Yace
والطيبون للطيبات.
Wa tayyibuna, dama tsarkakan mutane, muminen ƙwarai, mutanen Allah waɗanda ba sa yi wa wani sharri, ba sa kulla wani makirci, ba sa yi wa kullawa wani ƙazafi. To waɗannan lil tayyibi lit tayyibati, su suka dace da kyawawan maganganu waɗanda ake faɗa wa mutane musulmi, ɗan uwa musulmi. Yace
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Ula'ika, ai waɗancan mummune maza da mummune mata gaba ɗaya su kan mubarra'una, wanda aka kuɓutar da su ne, mimma yaquluna, daga abin da fasikan mutane, miyagun mutane marasa kirki suke faɗa. A'a, mummune maza da mata su an kuɓutar da su, ba sa shiga irin wannan shirgi, ɗan uwa musulmi. Yace gaban.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Lahum maghfiratun, suna da gafara in kiyama ta yi, Allah zai sa su aljanna. Wa rizqun, suna da wani irin abinci, ba wai kuɗi ba a lahira, ba a kashe kuɗi a lahira, abinci ne na alfarma, karimun, mai mutunci, Allah zai shirya musu a gidajen aljanna. To wannan shine iya fasalin wato ƙazafi, wato wanda yi wa wani ƙazafi hukuncin da Allah ya bashi kenan, ƴan uwa musulmi, shine hukuncin sa bulala 80, sannan in bai tuba ga azaban da Allah ya yi, wato ya masa alƙawari nan duniya da lahira. Wa sanastafidu bi hadhihi al-fursa, za mu yi amfani da wannan dama kuma wa nulqi bau'a, mu ƙara mu yi bayani ala ma tafaddala bihi, wato Malam Sani, wato akan abin da Malam Sani ya aiko mini. Na aiko wani bidiyo, wato wanda ya aiko mini, wato wanda ake tadawuli a kansa yanzu, wato wannan bidiyo allazi takallama bihi ra'isu Faransa Macron, wanda shugaban Faransa wato Macron yayi magana. Wannan na bincika sunan wanda ya tuno mini, na samu sunansa Malam Sani. To don haka wato zan yi ɗan jefa ɗan bayani a kai kaɗan gwargwadon yadda na ga wannan bidiyo kuma na saurare shi, allazi fussira bi lugatil arabiyya, wato wannan bidiyo an fassara shi da lugar Larabci. Shi shugaban Faransa idan ya yi magana da Faransanci, to kuma gashi nan an fassara bidiyon da harshen Larabci. Don haka Malam Sani ya turo min shi. Wa taqulu lakum, wato wa aqulu lakum ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, wato ina tabbatar muku ya ƴan uwa musulmi maza da mata, kullu man amana wa saddaqa bil Bukhari wa Muslim wa Ibn Majah wa Nasa'i wa Abi Dawuda wa Tirmidhi wa sa'ir kutubil ahadisi, wato fa alaihi an yasaddaqa bi ra'isil Faransi Macron. Wato duk wanda ya yarda wa'annan littattafai, wato littattafan wato Buhari, Muslimu, Turmuzi, Ibnu Majah, Abi Dauda, Nasa'i da sauran dukkan littattafan hadisi ba mu toge ba. To in dai ka yarda da su a matsayin addini ne, to fa alaihi, wanda ya yardan ya dace a kansa ya gaskata abin da shugaban Faransa ya faɗa, Macron ɗin nan, li anna kullama qala wa hatajja bihi, domin duk abin da shi shugaban Faransa ya faɗa kuma ya kafa hujja da shi, fa hiya riwayatun min hadhihi al-kutubil ahadisi allati zakartuha, duka ruwayoyi ne na wayannan littattafai wayanda na ambata muku. Wato shi shugaban Macron, wato kaman akwai katun da aka yi na aka ɓata sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, musulmi suka tada bore, ba su yadda ba. To shine shugaba Macron na Faransa da yake a ƙasarsa ne aka yi, ya ɗauki wannan magana ya yi ta yin ta, wato har aka fassara ta ya faɗa a duniya live haka a cikin wato kafafen yaɗa labarai. Don haka aka fassara da Larabci. To Malam Sani ya turo mai shi. Don haka duk abin da shi Macron ya faɗa, ya ce musulmi me yasa domin an yi katun na ɓata sunan Annabi Muhammadu suke zanga-zanga har suka kashe ko wanda ya yi abin ne, me yasa suka yi haka? Ya kushe addinin Musulunci a wannan hali. Ya ce me yasa ba a yi wa Sayyidina Umaru zanga-zanga ba? Ai Sayyidina Umaru ai ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hauka ya taɓa shi, ba shi da hankali a jikinsa. Sannan me yasa ba a yi wa Nana Aisha zanga-zanga ba? Ai Aisha ta ce Annabi Muhammadu, kai ba kai kake rayawa kai annabi ba ne? Wato kenan bata yadda da annabcinsa ba, annabi rayawa yayi, ƙarya ya musu. To wannan maganganu da Macron ya faɗa, ya ce to tun daga Aisha ta faɗa, Sayyidina Umar ya faɗa, yana tambayan musulmi me yasa ba su yi Umar zanga-zanga ba, me yasa ba su yi Aisha zanga-zanga ba, ai sun ɓata sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, indi shugaban Faransa a cikin wannan wato bidiyo da aka turo mini. To ƴan uwa musulmi, idan ka yarda da wannan littattafai da na faɗa, to dole ka yarda da maganar Macron, domin duk abin da ya faɗa ruwayoyi ne, ruwaya ce a cikin Buhari da Muslimu da sauran littattafai. Maganan Aisha yana nan a cikin Buhari, maganan da Sayyidina Umar ya faɗa a cikin Buhari. A je babun qumu anni a cikin Buhari da Muslimu, wannan labari duka yana nan a inda suka ce Annabi Muhammadu hankalinsa ya taɓu. ‘Yan uwa musulmi, sannan kuma ku je cikin Buhari da Muslimu da kuma irin su Fatahul Majid, wato littafin abadan Kitabut Tauhidi, duk ku je ku duba, an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan mala'ika Jibrilu ya zo masa, to sai ya faɗi yana farfaɗiya, ya haukace tukunna, sannan Jibrilu yake zuwa masa. ‘Yan uwa musulmi, duka wannan yana nan a cikin ruwayoyi wanda aka yi wa Annabi ƙarya. Don haka ashe Macron wa'annan ruwayoyi ya ɗauko, gashi nan yana kafa wa musulmi hujja da su. ‘Yan uwa musulmi, shin wannan abun malam ba a ji kunyansa ba?
Ruwayoyi ne, duk abin da ya faɗa babu ƙarya. Shi shugaban Faransa yana nan a Buhari, yana nan a Muslimu, daidai yake. Kuma kowane malami a duniya nake faɗa, ba ma a Najeriya ba, ya je ya duba ruwayoyin, suna nan a inda aka yi annabi irin wannan miyagun maganganu, ƴan uwa musulmi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, shi shugaban Faransa, wa hattantaha min kalamihi wa lam yasdur bi ayyati ayatin min ayatil Qur'ani, domin har ya gama maganansa, hadisai ya kawo ga sunan ruwayoyin, bai kawo aya ko guda ɗaya daga cikin ayoyin Alqur'ani ba. Li anna fil Qur'ani, domin a cikin Alqur'ani mu mai girma, laysat hadhihi alkhurafatu, babu irin wannan ƙairai. Li anna Allah subhanahu wa ta'ala hazzara nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama, annabi Muhammadu ma Allah ya tsawatar da shi akan ya ɗauko wata magana ba tashi da ya aike shi ba ya haɗa masa da tasa. To don haka duk mai son wannan maganganu da shugaban Faransa ya faɗa, ya tafi cikin Buhari, ya tafi cikin Musulimu. In dai za a yadda da su, to dole a yadda da maganar shugaban Faransa, kar a ga laifinsa. A ruwayoyin hadisi ya samo wayannan maganganu nasa, ɗan uwa musulmi. Don haka hadisai su wayannan hadisan su suka ɓata sunan annabi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama, alqur'ani ya wanke shi daga wannan ruwayoyi na khurafatu, na ƙarerayi wanda Yahudawa suka sa a cikin wannan littattafai. Domin da farko abin da ya faɗa, farko suratul Najmi, Abdallah ya ce wan najmi.
والنجم إذا هوى.
Wan najmi, tauraruwa, idza hawa, a lokacin da ta sareya. Tauraruwa aya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah yana so ya mana jalbul uquli, yana so ya faɗa mana wata magana muhimmiya akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akan abin da mutane suke faɗa masa. Yace aya ne daga cikin ayoyin Allah. Yace mi?
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Allah ya ce ma dalla sahibukum, ko da muka turo Jibrilu zuwa ga abokinku Annabi Muhammadu, ma dalla, Annabi Muhammadu bai bace ba, wa ma gawa, bai hallaka ba, yana nan a cikin hankalinsa. Jibrilu yake zuwa masa su yi magana baki da baki, Jibrilu ya masa magana, shi ma ya masa magana. Annabi Muhammadu bai bace ba, balle hauka ya kama shi. Yace
وما ينطق عن الهوى.
Wa ma yantiqu, Annabi Muhammadu in dai batun addini ne baya muku magana anil hawa, akan zuciyarsa. Duk maganar da ya faɗa muku ta addini sai ya ce muku Allah ya ce ayi kaza a bar kaza, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa, ya ce in huwa.
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa, ba komi yake faɗa muku ba, illa wahayun, sai dai wahayi, yuha, da ake masa wahayi, shine Alqur'ani. Domin ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi, ni wahayin wannan alqur'ani kawai aka min don muku gargaɗi da shi. Don haka annabi bai shiga surkulle, Allah ya kare shi. Manzon Allah a cikin lafiyansa, a cikin hankalinsa. Jibrilu idan ya haukace ya faɗi yana farfadiya, me ya san aka faɗa? Haka kenan ya zai zama ƙarya kenan. Wannan ruwayoyin sai su tabbata su zama daidai, ƴan uwa musulmi. Don haka Allah ya kauda wannan, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa, ya ce in huwa illa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Allamahu.
علمه شديد القوى.
Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan mala'ika Jibrilu, allamahu ai allamahu alqur'ana, shi ya zo ya karantar da shi alqur'ani daga Allah. Don haka manzon Allah wahayi aka masa, kuma a cikin lafiyansa baya faɗuwa ya farfadi don zuwan Jibrilu, baya fita a hankalinsa, kamar yadda ruwayoyin hadisan nan da na faɗa muku suka tabbatar. Manzon Allah baya cikin wannan. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da to amma abin nan gargaɗi ga manzon Allah a cikin sul haqati, ya ce fala qala ta'ala, aya wato 38 zuwa 56, Allah subhanahu wata'ala ya ce fala uqsimu bima tubsiruna.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Ya isa nan. Allah ya ce fala uqsimu, ni Allah bana rantsuwa, bima tubsiruna, da abun da kuke gani, wa ma la tubsiruna, da abun da ba kwa gani. In turo muku, in halice ku, in muku abinci, in muku lafiya, in turo muku, in ba ku dabbobi, duk abin da za ku yi a duniyan nan in muku, kuma in aiko littafi na guda ɗaya alƙur'ani, sannan sai na zo na rintse muku sannan ku yarda da shi. Kar ku yardan ku je ku sha azabar Allah. Allah ba ruwansa. Yace ba zan tsaya ina rantse muku da abin da kuke gani da ba abin da ba ka gani ba. Gaban.
إنه لقول رسول كريم.
Innahu, lalle shi alqur'ani, ad-damiru a'idun ila alqur'ani ayyuha al-ikhwatu wal akhawatu, wannan lamiri yana koma kan lalle shi alqur'ani la qawlu rasulin, zancen wani manzo ne, karimi, mai daraja, mai mutunci, shine mala'ika Jibrilu, shi na turo ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban.
وما هو بقول شاعر.
Ya ce,
قليلا ما تؤمنون.
Ko da kuke ce Annabi Muhammad bal huwa sha'irun, mawaƙi ne, wa ma huwa bi qawli sha'irin, Alqur'ani ba maganan mawaƙi ba ne, ba maganan mai waƙa ba ne. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa bi qawli sha'ir qalilan ma mi qalilan, kaɗan ne ma ƙwarai tu'minuna kuke imani da Alqur'ani, sai dai ku zo ku bi su kulle ai ta sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce,
ولا بقول كاهن.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Da kuka ce kuma Annabi Muhammadu kahinun, boka ne, Allah ya ce ƙarya kuke, wa ma bi qauli kahinin, Alqur'ani ba maganan boka ba ne, qalilan kaɗan ne ma ƙwarai tazakkaruna kuke wa'azantuwa da Alqur'ani, in ji Allah. Ya ce,
تنزيل من رب العالمين.
Allah ya ce duk mai cewa Qur'ani waƙa ne, mai cewa Qur'ani zancen boka ne, zancen mawaƙi, daga yau kar ya sake. In ji Allah subhanahu, shi Alqur'ani in ba ku sani ba ku sani, tanzilun saukarwa ne min rabbil alamin, daga ubangijin dukkan halitta. Allah shi ya saukar da Alqur'ani. Ba shedano ba wasu mala, Allah ne ya saukar da Alqur'ani min rabbil alamin, tanzilun saukarwa ne min rabbil alamin, daga ubangijin dukkan halitta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Muhammadu muka bashi wannan Alqur'ani daga wajenmu, har ya ce masa,
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Walau harful imtina'i limtina'i wujuban, ba a yi ba, ba a taɓa yi ba, ko manzon Allah har ya koma ga Allah bai yi wannan abun ba. Allah ya ce walau bisa kaddarawa inda taqawwala alaina ba'd al-aqawil, bayan abun da muka bashi na Alqur'ani tanzilun min rabbil alamin, to da annabin ya je yayi wasu maganganu a gefe, shine ba'd al-aqawil, sashin wasu maganganu, alaina ya jingina mana, ya ce addinin mu ne, ba mu muka basa shi wannan magana ba. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun kama annabi da hannun dama idan ya je shiyo min wasu maganganu wanda ba ni shi ne na aiko shi da su ba, da mun kama shi da hannun dama mai ƙarfi, in mun kama shi.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Allah ce summa laqata'na minhu alwatin, sannan mu yanke masa lakansa, wato shine jijiyan wuya, mu yanke lakansa, inji Allah, in yayi wa Allah ƙarin magana akan wanda aiko shi. Yace,
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah ce fama minkum, daga cikin ku babu wani, min ahadin, wani mutum, anhu hajizina, wanda zai kare annabi, ba mu masa haka ba in dai annabi ya mana ƙarya. To Allah ya tsare annabi, annabi bai taɓa yi wa Allah ƙarya ba, bai taɓa masa ƙari ba, bai rage masa a saƙonsa ba, ya isar da duk saƙon da Allah ya bashi. Yace,
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wanda bai sani ba ya sani, wa innahu, lalle shi Alqur'ani, la tadhkiratun, wa'azi ne, lil muttaqina, amma ga masu tsoron Allah. Wanda ba sa tsoron Allah ko mi su je su, amma Allah ce Qur'anin sa wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Yace,
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Wa inna, Allah ce ya Rasulullah kar ka damu, wa inna mu Allah la na'lamu, muna so ne, anna minkum, lalle daga cikin ku, ku mutanen Annabi Muhammadu, mukazzibuna, akwai masu ƙari, eh, to mukazzibina, akwai masu ƙaryata Alqur'ani. Wa inna, lalle mu Allah, la na'lamu, muna so ne, anna minkum, lalle daga cikin ku, mukazzibina, akwai masu ƙaryata Alqur'ani da na turo annabi. Yace,
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wa innahu, lalle shi Alqur'ani duk da rahamansa da hikimansa, la hasaratun, ya zama hasara, alal kafirina, akan kafirai. Don duk wanda bai imani da Alqur'ani ba shi ake kiransa kafiri, to hasara ta tabbata a kansa. Yace,
وإنه لحق اليقين.
Wa innahu, lalle shi Alqur'ani fa duk a faɗin ƙasar nan la haqqul yaqini, shi kaɗai ne gaskiya abin sakankancewa, babu ƙarya a cikinsa, babu ƙari, babu ragi, maganan Allah ne zalla, wanda ya shakkansa ma kafiri ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. La haqqul yaqin. Yace,
فسبح باسم ربك العظيم.
Saboda haka fasabbi bismi rabbikal azim. Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya baka littafi, fasabbi bismi rabbikal azim, kai ta tasbihi, kana gode wa ubangijinka al-azim wanda yake mai girma, kana subhanallahi walhamdulillahi, kana sallolin azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, kana ta tasbihi zuwa ga ubangijinka. Dan uwa musulmi, kun ji abin da Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka wanda zai tsaya Alqur'ani ya tsaya, amma duk abin da ka ɗauko dole sai ka yarda da maganganun da aka faɗa wa Annabi Muhammadu. Sun ce Annabi Muhammadu yana farfaɗiya a cikin Buhari, sai kwanta bai da hankali, Jibril yake zuwa masa, to me zai faɗa mana? Sannan duk maganganun da shugaban Faransa nan ya faɗa suna nan a cikin hadisai. Duk mai ƙaryata shi to sai ya ƙaryata hadisai. Wanda kuma yin imani da wayannan maganganu to dole ya yarda da maganan shugaban Faransa, wannan kafiri na Faransa. Ƴan uwa musulmi, don haka mu muna dai faɗakar da ku kan littafin Allah, mun cire igiya a wuyarmu. Alƙur'ani babu irin wannan surkulle.
Manzon Allah lami lafiya lau yake, haka Qur'ani ya tabbatar mana, ɗan uwa musulmi. Wastamara Allah bi tahdhiri nabihi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Allah dai bai tsaya ba, ya ci gaba da faɗakar da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama fi sul Isra'i inda qaulihi ta'ala, a cikin sul Isra'i, wato aya 70 da abinan biyu zuwa 75. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa man kana fi hadhihi a'ama.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Wa man kana fi hadhihi a'ama, duk wanda ya kasance a cikin duniyan nan a'ama, ya zama makaho. Wato makaho shine wanda bai san Qur'ani ba, bai karanta Qur'ani ko bai yarda da Alqur'ani ba. Wannan shi Allah ya kira shi makaho. To fa huwa fil akhirati a'ama, a lahira ma zai tashi makaho, wa adallu sabila, wannan yafi kowa bacewa daga hanyar Allah. Gaban.
وإن كادوا
ليفتنونك.
كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
Ya isa nan. Allah ce wa in kadu, in mukhaffafatun min ath-thaqil bi ma'ana inna, haqiqa sun kusata Annabi Muhammadu, la yaftinunaka, su ta fitinanka, su ta fitinanka, su ta fitinanka, su dame ka sadda muka aiko ka, anil ladhi auhayna ilayka, har ka bar abun da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, shine Alqur'ani, litaftari alaina gairahu, don ka kirkiro mana waninsa. Jama'a, daga sama har ƙasa, duk littafi, duk darajarsa a duniya, gairar Qur'ani ne, wani Qur'ani ne. Babu wanda ya isa, komin iliminsa, komin darajarsa, ya rubuta littafi da kansa ya sa masa suna Alqur'ani, wannan sai Alqur'ani ba da hula sharika lahu shi ma dole. To ashe kenan duk littattafan duniya wani Qur'ani ne, ba Alqur'ani ba. To Annabi, sun dame ka, sun fitine ka, babu dare babu rana, har su kai kusa su fitine ka, ka bar abin da auhayna ilaika, muka maka wahayi, litaftariya, don ka kirkiro mana, alaina gairahu, ka kirkiro mana wani Qur'ani. Yace wa idan
وإذا لاتخذوك خليلا.
Inda ka bar Qur'anin da muka baka, ka kirkiro musu wani abu daban wanda suke so, wa idan lattakhazuka khalila, a lokacin da su riƙe ka abokin soyayya badaɗi, da ba za su kore ka daga birnin Makka ka koma Madina ba. Don haka Annabi bai yi ba kenan, kaga yasa aka kore shi a Makka. Yace
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah ce ya Rasulullahi, walaula an sabbatnaka, sadda suka dame ka ka canza musu Qur'ani ka kawo musu wani abu, ba don mu Allah an sabbatnaka, wato mun tabbatar da zuciyanka akan Alqur'ani ba. Wato dama da suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, Allah ce kazalika linuthabbita bihi fuwadaka, mun saukar da shi kaɗan kaɗan don mu tabbatar da shi a cikin zuciyarka ya Rasulullahi. To Allah ya ce walaula an tabbata naka, ba don mun tabbatar da zuciyarka akan Alqur'ani, yayi imani da shi, ka riƙe shi kankan ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, da karki ta tarkanu ilaihim, lalle haƙiƙa ka kusa ka karkata zuwa gare su, ka bar abin da muka aiko kan ka kawo musu wani abin da su suke so din. Shay'an qalila, abu kankani ya hana, ba don mun daure zuciyanka da Alqur'ani ba ya Rasulullahi. Wa idan
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan la'azaqnaka dhi'fal hayati, idan kuwa da sun rinjaye ka, ka bar abin da muka aiko ka shine Alqur'ani, ka zo li taftari alaina ghairahu, ka kirkiro musu wani abun wanda ba Qur'ani ba ka ba su. Allah ya ce, idan la'azaqnaka, mu ko da mun dandana maka dhi'fal hayati, musifar rayuwar duniya, wa dhi'fal mamati, da musifar mutuwa ya Rasulullah. To Annabi Muhammad bai kirkiro wa Allah ba, bai kawo wani Qur'ani ba a duniya, sallallahu alaihi wa sallama. Duk wata ruwaya ba mu toge ba wanda aka yi a duniya bayan manzon Allah ne da shekara 250 haka suka rubuta, sannan masu ruwayoyi suka zo. Dole a yi wa Annabi ƙarya, dole a yi wa Annabi irin wannan miyagun maganganu, ɗan uwa musulmi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Summa, sannan idan haka suka yaudare ka, ka bi su, ka bar namu, ka karkiro musu, summa la tajidulaka alaina nasira, a wajen mu ba za ka samu mai taimaka maka ba Annabi. To Annabi Muhammadu bai yi ba, Allah ya wanke shi. Wa fi surati Yunus, a cikin surati Yunus, aya ta 15 zuwa ta 17, qala ta'ala: wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بخير قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله.
Bi qur'anin. Ya isa nan. Allah ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna, ka dube su idan ana karanta musu ayoyin mu bayyinatin bayyanannu wanda an tabbatar maganan Allah ne zalla, Qur'ani ba maganan wani ba. Qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'anda ba sa ƙauna gamuwa da mu su shiga aljanna, wa'anda ba sa tsoron gamuwa da su su shiga wuta, sai su ce wa annabi i'tina bi qur'ani, ka zo mana da wani qur'ani gairi haza, ba wannan da Allah ya aiko ka da shi ba. Au ko idan ba za ka canza Qur'anin ba, baddilhu, ka caccanza shi, ka yi gyare-gyare, wato inda ransu baya so a caccanza shi annabi Muhammadu. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Na'am, na'am.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Kul, ka ce musu ma yakunu li, a bai dacewa gare ni, ni annabi Muhammadu, an ubaddilahu, in canza alqur'ani, min tilqa'i nafsi, ta karin kaina. Allah ya bani littafin in je in canza shi da kaina? Yace bari in gaya muku, in attabi'u illa ma yuha ilai, ni ma da kuka gani ba abinda nake bi illa ma yuha ilayya, sai abinda aka min wahayinsa. Wahayinsa kuma shine alqur'ani. Yace inni, ni ma annabi Muhammadu, akhafu, ina jin tsoron azaba yawmin azimin, azaba yawmin azimin, azaban yini mai girma, in asaitu rabbi, in na saba wa ubangiji na. To manzon Allah ya ce inda ya saba wa ubangijinsa yana jin tsoron azaban yini mai girma, yaya za ku zo ku ce ya canza muku alqur'ani ko ya kawo waninsa? Allah ya ƙyale shi. Don haka Allah ya wanke shi, bai yi ba, bai canza wa Allah ba, bai caccanza ayoyi ba, kuma sannan a cikin hankalinsa Allah ya gama masa wahayi, ya zo ya kawo mana wannan wahayi, ɗan uwa musulmi. Wa fi suratul Isra'i, cikin suratul Isra'i dai, aya 81 zuwa 82, qala ta'ala wa qul jaa al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Na'am.
إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce wa kul, ka gaya musu kawai ya Rasulullahi, wannan Qur'ani da muka baka kace musu ja al haqu, gaskiya ta zo musu daga ubangijinsu. Wa zahaqal batil, dukkan ƙarerayi da mutane suka shirya Allah ya ce sun gushe sun watse. Innal batila, ai dama ƙarerayi da mutane suka tsara, kana zahuqa, dama ya kasance gusheshe ne, ɗan uwa musulmi. Ashe ɗan uwa musulmi, Qur'ani zaka riƙe ka je da shi gaban Allah, baka faɗa wa annabi mummunar magana ba, baka rage darajar annabi ba, baka naƙasa shi ba, baka yi masa ƙarya ba, baka masa ƙazafi ba. Wannan shine zaka samu zaman ka lafiya. Kuma a ajiye Qur'anin, shi za a ajiye a filin kiyama a yi shari'a da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi za a ajiye a yi shari'a da shi a gaban Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna. Shine wa'azinka, shine wa'azin mutanenka, shine daukakanka, shine daukakan mutanenka. Kuma in an tada kiyama, wa sawfa tus'aluna, Qur'ani za a tambaye ku. Allah Qur'ani ya sani ya Rasulullahi. Don haka gaskiya ta zo musu daga ubangijinsu, ƙarya duka ta gushe, dama ƙarya gushashiya ce. Yace gaban.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Yace mana.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Yace wa nunazzilu min alqur'ani, ku sani fa duk abin da muke saukarwa min alqur'ani, na alqur'anin nan fa, ya ku ƴan uwa musulmi, inji Allah, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, ya warkar da munafurci, ya warkar da kafirci, ya warkar da mugunta, ya warkar da rashin kirki, ya sa mutane su zama mutanen kirki, ɗan uwa musulmi. Sannan ya warkar da ku, ya ba ku waraka daga dukkan ciwuka. Ku yi addu'a da shi, Allah ya karɓi addu'o'inku, ya yaye muku bala'i iri-iri. Wa rahmatun, sannan kuma alqur'ani rahama ne, amma ba ga kowa ba, sai kawo li, ya ce lil mu'minina, ga mu'minai kadai wanda suka yi imani da shi. Wala yazidu zalimina, duk da rahamar Ubangiji Qur'ani, duk da warakan Qur'ani, wala yazidu zalimina, bai ƙara wa azzalimai makiyansa komai illa khasara, sai dai hasara. Domin Qur'ani ya rayu a duniya, kai kana raye a duniya, baka yi imani da shi kai aiki da shi ba, Qur'ani ya zama hasara gare ka, ɗan uwa musulmi. Wa fi surati Saba'i aya ta 31, qala ta'ala wa qala alladhina kafaru lan nu'mina.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Yace mana.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wa'anda suka kafirta fa da aka kawo Qur'ani nan, ku ji abin da suka ce wa annabi, lan nu'mina bi hadha alqur'ani, Muhammadu ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba, duk abin da zai yi, wala billazi baina yadai, kai ba mu yadda ma da kuma wa'anda suka zo gabanin at-taura, Linjila ma duk ba mu yadda da su ba, suka ce wa annabi sai mi? Allah ya ce ka ƙyale su annabi, walau tara, da zaka ga iz zalimuna, lokacin da irin wa'annan azzalimai da suka gaya maka irin wannan maganganu, mawqufuna, suna wanda aka tsaye da su, inda rabbihim, a gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, shashi za su riƙa magana, shashi su maida magana, shashi su zagi, shashi su rama. Yace yaqulu allazina tudihu.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
A rigiman da suke a lahira a gaban Allah, ya qulu allazina tudihu, laurana almajiran da suka bi manyan maluman su suna ce lillazina takabaru, ga manyan maluman su suna ce ala gafata malam, laula antum lakunna mu'minina, Qur'ani nan da kafirai suka ce lan numina bi hadal qur'ani, ba za mu yi imani ba don ku ba, lakunna mu'minina, da mun kasance masu imani da alqur'ani. To don haka mu dai muna gaya muku alqur'ani duk kullun da zaka kama ka je ka kama, ranan kiyama shine matabbaci, shine za a kasa kowane annabi ya zo da littafinsa. Annabi Musa ya zo da Attaura, Isa ya zo da Injila, Dauda ya zo da Zabura, Annabi Ibrahim ya zo da Sufi Ibrahim, Annabi Muhammadu sallallahu Annabi Ibrahim ya zo da Sufi Ibrahim, Annabi Muhammadu ya zo da Alqur'ani. Kowa zai zo da littafinsa, ya zo za a yi shari'a da mutanensa, ya shige gabansu. Yawma nad'u kullu imamin bi imamihim, kullu unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowane al'umman duniya da shugabansu, annabinsu, inji Allah. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Annabi Muhammadu, Allah ce yaya ka gani abun zai kasance ran da duk muka zo da kowace al'umma da mai shaidanta annabinta, wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, kai ko muka taho da kai kana mai shaida akan waɗannan mutane naka filin kiyama. Allah ya ce annabi fa kaifa, yaya kaga abun da zai kasance annabi Muhammadu? Ashe kowane annabi zai zo da littafin sa ran kiyama a ajiye. Duk littafin da ka bi sai ka nemi annabinsa kuma waye zai kishi filin kiyama a ajiye a maka shari'a da shi, kuma ka faɗi wanda ya maka wahayinsa, ka faɗi wanda ya aiko masa. Ai dole ne a samu wannan na ƙarya, a samu wannan na gaskiya, a samu wannan ƙarya aka annabi, a samu wannan bai Yahudawa ne suka sa wannan, sai dai a cikin wannan littattafai. Amma alqur'ani bai isa ba. Wasali in ka canza sai an gyara, idan daga sama yake ka mai da shi ƙasa, wallahi sai an mai da shi. Idan gun yankawa ne ka haɗa, wallahi sai an yanka. Idan wani haɗawa ne ka yanka, wallahi sai an haɗa. Qur'ani kenan. Allah ya tsare shi ba zai taɓu ba. Amma wannan wani ya ce sai ka shekara kana addini, wani ya ce wannan hadisin da ifi ne, ba a aiki da shi. Wannan hadisin na ƙarya ne, ƙarya aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka alqur'ani ba shi da wannan khurafat. Muna faɗa muku ƴan uwa musulmi, ba mu ja da baya ba, muna faɗa muku. Masu zagi su yi zagi, masu gaɗe su yi gaɗe, masu miyagun maganganu su musulmi ne fa a Najeriya yau an yi gari, in ka ja aya ka ja, sai mutum ya buɗe baki ya ce maka mai tatsi ne. In ka ja masa ayan alqur'ani, littafin Allah, kuma fasaran duk inda zai je ne fasara a wajen malamin sai je fasaran haka take, sai ya ce maka Kala Kato. To wallahi tallahi duk mai cewa alqur'ani Kala Kato, mai cewa alqur'ani mai tatsi ne, shirya faɗa da Allah. Tunda yayi wa Allah haka a qur'anin sa dai annabi Muhammadu shi ya zo da shi. Duk wanda ya kuskura ya faɗa man qur'ani irin wannan miyagun maganganu, wallahi tallahi ranar kiyama ya shirya. To yana da wani abu wanda ba qur'ani ba wanda Allah ya kawo masa a duniyar nan gaba ɗaya? Akwai shi. In akwai shi a kawo. In ka cire attaura, injila, zabura, sufi Ibrahim, akwai shi abin da Allah ya aiko shi a bayan ƙasa yanzu a duniyar nan? Yana ina? Har da zaka kare shi kana faɗa wa alqur'ani irin wannan miyagun maganganu, kana ce alqur'ani mai tatsi ne, kana ce mai alqur'ani Kala Kato. Wato Allah za ku yi izgili, ayoyin Allah za ku yi izgili. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastabi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce kul, annabi ka gaya musu, abillahi Allah, wa ayatihi da ayoyin alqur'ani nasa, wa rasulihi da manzon Allah, kuntum kuka kasance tastabi'una kuke musu izgili irin wannan. Allah ya ce ka gaya musu annabi, la ta'tadiru, kar ku kawo hanzari yawm ranar kiyama, kad kafartum ba'da imanikum, ai sadda kuka faɗi wannan miyagun maganganu ga alqur'ani kun kafirta ba'da imanikum, bayan da kun yi imani. Don haka sai ku fuskanci hukunci ranar kiyama. Duk bai yi wa qur'ani irin wannan maganganu kowaye.
A duniya nake faɗa, ba a Najeriya ba. Wallahi tallahi ya shirya matsalarsa da Allah ranar kiyama, ya shirya da fuskanci hukunci akan wanda yayi wa Allah izgilanci, akan wanda yayi wa manzon Allah izgilanci, akan wanda yayi wa ayoyin Alqur'ani izgilanci. Ya shirya za su yi shari'a da Allah. Ko waye, ko malami ne, ko jahili ne, ko mai kuɗi ne, ko talaka ne, ko waye a duniya ya shirya abin da zai Qur'ani. Ku ji irin wannan maganganu fa ya shugaban Faransa nan, duk fa annabi aka faɗa, kuma gashi a hadisai. Ai bai faɗa ba sai da ya je tukunna maluman su suka gaya masa hadisin. Kar ku tsammani Yahuda ba su san hadisai ba, ai sun sani, su ne da hadisan dama nasu ne. Sai da suka karantar da shi ga irin maganganun da sahabbai suka faɗa wa annabi, ga irin maganganun da matar annabi ta faɗa wa annabi na ɓata annabi. Yanzu ku kun yadda sahabban annabi za su yi annabi haka? Sahabban annabi ku yadda da maganganun banza ku zo kuna ɓata sahabban annabi, ku ce sun zagi annabi, sun ce annabi mahaukaci, sun ce a wasu hadisai ma sun ce annabi Muhammadu yana neman mata. Yanzu sai ku yadda da wannan abu? Ga sunan a cikin Buhari, a cikin Musulmi. Musulmi ya kamata ya yadda, kuma ka riƙe wannan abu har za ka yi amfani da shi, har za ka zo ka zagi Qur'ani. Me hujjarka, me dalilinka wajen Allah? Wa'annan din saukarwa ne daga Allah ko dai mutane suka tara su a bayan duniyan nan? To mu dai muna tabbatar muku gaskiya al'amari shine Alqur'ani. Gaskiya al'amari Annabi Muhammadu bai da wani abu sai Alqur'ani. Haka Allah ya tabbatar. Suratul An'am ta nuna Qur'ani kadai aka kawo masa, kuma ya isar da shi ya tafi. Bai ƙara wa Allah ba, bai rage wa Allah ba. Don haka ya rage wato dabara ga mai shiga rijiya, ko ya faɗa ta ka ko ya faɗa ta kafafuwa, wannan ya rage nashi. Mu mun gaya muku littafin Allah, mun gaya muku kuma littafin Allah babu irin wannan surkulle na zagin annabi, duka yana nan a hadisai. Muna faɗa muku tun ba yau ba, ƴan uwa musulmi. To don haka ko ku yarda da Alƙur'ani ko ku ki, ai shugaban Faransa yanzu da ake zagin sandan hadisai ya kawo. Dan bi malamai za su zage shi, a hadisai ya kawo. Mu ne masu Qur'ani ya cancanta mu zage shi don babu wannan surkullen a cikin Alƙur'ani. Amma duk abin da ya faɗa yana nan cikin hadisai. Tabbas ga su nan, in ba gansu a zo mu nuna su. Duk abin da shugaban Faransa ya faɗa yana nan cikin hadisai. Kuma gaskiya ya faɗa muku in dai a ɓangaren hadisi ne. Don haka sun zagi annabi a cikin hadisan, sun ɓata sunan annabi a cikin hadisan, sun ɓata matan annabi, sun ɓata sabon annabi. Yaya ma za ka yadda ma har ka haɗa su faɗa annabi da mummunai waɗanda suke gabansa? Ɗan uwa musulmi, su ne fa Allah ya ce musu wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala a cikin wannan suratu, wato ma ya binan Tauba, wasabiquna al-awwaluna, wa'anda suke na farko, wa'anda suka tsere wajen aikin alkhairi tun farkon aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, al-awwalu na farko, minal muhajirina wal ansari, daga cikin mutanen da suka yi hijira daga Makka, wal ansari, da mutanen Madina suka taimakawa masu hijira. Allah ya ce to ba su kaɗai ba, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da ma wanda suka zo daga bayan su har tashin kiyama, in dai sun bi wa'ancan din bi ihsanin da irin aikin da suka yi, Allah ya ce dukan su radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Allah ya yarda da su. Kuma wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu, Allah ya tattana musu aljanna wacce take mai nima cikin kiyama ta yi. To wayannan mutane su ne zaka zo ka yadda a hadisi har a zage su, har a zo a yi menene, a yi menene, ai kaza kaza. Kuna amfani da hadisan banza kuna bata sunayen mutanen nan wayanda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min muhajirina wal ansari wal yatabauhum bi ihsan radiyallahu anhu, wanda Allah ya ce ya yarda da su, ku zo kuna zagin su, ku zo kuna bata su. Allah fa ya yarda da su, ya ce suna da aljanna. Ba ma su ba, wallazina tabauhum bi ihsani, daga nan har kiyama ta tsaya wanda ma suka bi irin aikin su, su ma Allah ya yarda da su, ya ba su aljanna. Irin waɗannan mutane za ku zo ku bi ruwayoyin banza kuna ɓata mutane. Da ruwayoyin banzan nan fa aka ɓata gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, gidan Ahlul Baiti din kansa da ruwayoyi aka ɓata shi. In ji Allah subhanahu wataala, wanda Allah ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Ya ku mutanen gidan Annabi, familin gidan Annabi, Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. Da ruwayoyin hadisai fa aka ɓata su, da ruwayoyin hadisai aka ɓata sauran musulmi, ɗan uwa musulmi. Amma Qur'ani idan ka zo dama mutanen kirki ne ga suna. Yanzu za a yi amfani da maganganun mutane, makiya sun yi amfani, wannan bai son wannan ya yi masa hadisi ya zage shi, wannan baya son wannan ya yi masa hadisi ya zage shi, waccar ƙungiya ba ta son wannan ta mata hadisi ta zage ta, waccar ƙungiya ta ba ta son waccar ta shiryo hadisi a daki ta zage ta. Kawai ku zo kuna amfani da wannan hadisai a majalud dini, a filin addini na Allah, filin da mutane suka shirye-shiryen kansu, wannan su zagi wannan, wannan su zagi wannan a cikin hadisin, wannan yayi wa wannan hadisi, laka annahum ahlu jahannama kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha.
Suka zama kamar mutanen wutan jahannama, kowa aka sa shi cikin wuta ya tsine wa ɗan uwansa. Suka zama su za su yi mana amfani da shi a cikin addini. Ku zo kuna ɓata addinin mu, kuna ɓata mana addini, ɗan uwa musulmi. Ko ku tsaya Qur'ani ko ku faɗa da Allah, wallahi tallahi, ko a duniya ko a lahira. Wannan magana mun gaya muku ita, babu janyewa, ƴan uwa musulmi. To don haka, ƴan uwa musulmi, a nan za mu dakata a wannan kuma darasi na yau. Wato abin da muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya, ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka amintar da mu a wajen harkokinmu, ka amintar da mu a wajen hanyoyi daga gari zuwa gari, da sauran ƴan uwa ƙasashenmu maƙota irin su Nijar, ƴan uwanmu shaƙiƙiyanmu. Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya. Allah ka zaunar da mutanen ta lafiya, kare bala'in yaƙi, kare bala'in yunwa. Allah ka sauka mana da walwala, albarka Alqur'ani. Waɗanda suke neman addu'o'i da mu kanmu a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu taimake su da addu'a. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan Alqur'ani, Allah ka karɓi wannan addu'o'i, ka biya mana wannan buƙatu, ka karɓa mana wannan addu'o'i. Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.